Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗi game da yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 11. Haɗakar Gavi ta shirya sayan allurar rigakafin ƙyandan biri 500,000 daga kamfanonin harhaɗa magunguna. Hakanan za ku ji cewa wata fashewa da aka sake samu a Lebanon ta yi sanadiyar mutuwar mutane 20 da jikkata wasu da dama. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗi game da yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar 11 bayan da mahukunta Kamaru suka sanar da sako ruwa daga dam ɗin Lagdo, ɗaya daga cikin manyan madatsun ruwan da ake da su, sabida tumbatsar da ya yi biyo bayan saukar ruwan sama mai yawan gaske a sassan yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Wasu daga cikin jihohin da ke fuskantar haɗarin aukuwar ambaliyar ruwan saboda fara buɗe dam ɗin Lagdan akwai Benue, Nasarawa, Kogi, Bayelsa, Delta da kuma Rivers. Wannan gargaɗi ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ayyukan agaji a jihar Borno, inda ambaliyar ruwa ta raba miliyoyin mutane da mahallansu a garin Maiduguri bayan ɓallewar bakin dam ɗin Alau saboda tumbatsar da ya yi sakamakon saukar ruwan sama babu ƙaƙƙautawa, wanda baya ga Najeriya ruwan saman kamar da bakin ƙwarya ya haddasa ambaliya a Kamaru da Chadi da Mali da kuma jamhuriyar Nijar, sassan da a shekarun baya ba su saba samun saukar isasshen ruwan saman ba. A shekarar 2022 mutane fiye da 600 suka rasa rayukansu a Najeriya, yayin da kuma aka tafka hasarar dubban gonaki sakamakon ambaliyar da ta biyo bayan saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya da kuma sakin ruwan dam ɗin Lagdo na Kamaru. Lamarin da masana suka ce za a iya kauce masa, inda mahukuntan Najeriya sun gina madatsun ruwan da za su riƙa ɗauke ruwan katafaren dam ɗin da ke kwararowa daga makwabtan nasu.
Ma'aikatar kula da muhalli ta Najeriya ta tura tawaga ƙwararru domin taimakawa wajen daƙile illolin da ambaliyar ruwa da ta faru a jihar Borno ka iya haifarwa. Hakanan ƙwararrun za su ci gaba da aikin bincike don gano irin gurɓataccen sinadarin da ruwan ke ɗauke da su don kaucewa cututtukan da ka iya wato da za a iya ɗauka sanadiyar amfani da gurɓataccen ruwa. A wata sanarwa da ministan muhalli na ƙasar Balarabe Lawal ya fitar, ya ce yana da muhimmanci wajen daƙile dukkanin wasu ƙalubale da za a iya samu sanadiyar ambaliyar ruwan. Wata tawaga da ta ƙunshi jami'an tsohuwar Majalisar Dokokin Jamhuriyar Nijar ta ziyarci ƙasashen Mali da Burkina Faso domin ganewa idanunsu yadda majalisun dokokin na riƙon ƙwarya da aka kafa a can suke gudanar da ayyukansu. Bana Ibrahim ɗaya ne daga cikin masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, ya ce ba wani abin mamaki ba ne dangane da ayyukan wannan tawaga.
Majalisa ba ta kumshi ba kawai 'yan majalisa, akwai ma'aikata waɗanda suke bauta ma gwamnati amma cikin majalisa suke domin majalisa ta gudanar da aikin da ke rataye ga wuyanta. To lokacin da an ka rushe majalisa na ma'aikatan nan suna nan, kenan wajibi ne a samu wanda yake jagorancin wa'annan kahin a dawo da wata sabon majalisa. Don lokacin nan sai CNSP an ka naɗa wani soji tamkar ya zama sakataren general na majalisa. Kasan Niger tana son ita ma ta naɗa a majalisar rikon kwarya, kuma kwaikwayon Mali ne CNSP ta ɗauki niyya ta yi. Don cikin wannan ne an ka ce to ya kamata a tura tawaga ta je ta samu cikakken bayani bisa kan kakan da sun ka tsara abubuwansu a can Mali.
Bana Ibrahim ɗaya daga cikin masu goyon bayan gwamnatin sojin Nijar kenan. Ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ta caccake hare-haren da 'yan ta'adda suka kai babban birnin Mali Bamako a ranar Talata. A wata sanarwa da ECOWAS ta fitar, ta bayyana rashin jin daɗinta game da waɗannan hare-hare, wanda ta ce suna da barazana ga zaman lafiyar yankin na yammacin nahiyar Afirka. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyar tana jajjanta wato tana jaddada ƙudurinta akan dukkanin wani shiri da zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da ke ɗauke da makamai a Burkina Faso sun zafafa kai hare-hare kan fararen hula a 'yan watannin nan, inda suka kashe mutane da ke zaune a ƙauyuka da raba su da muhallansu. Gwamnatin Chadi ta biya diya ga kusan kashi 80 na mutanen da gwamnatin tsohuwar, wato tsohon shugaban ƙasar Hassan Habre ta azabtar. A jimlace mutane 10,700 ne lamarin ya shafa, inda aka baiwa kowanne daga cikinsu ko kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu diyyar euro 1,400. Kuma shugaban ƙungiyar waɗanda lamarin ya shafa, Dam, ya tabbatar da hakan.
Les victimes sont en train de mourir. Beaucoup sont malades.
Tuni wasu daga cikin waɗanda aka azabtar suka mutu, da dama na fama da rashin lafiya, yayin da wasu ke fama da kuncin rayuwa.
La plupart vivent dans la désolation, dans l'amertume. C'est comme ça que nous avons fait un plaidoyer auprès, n'est-ce pas, des hautes autorités, n'est-ce pas, de la République et qui ont accepté de mettre à la disposition des victimes-là la part du stade-là.
Saboda haka ne muka tunkari gwamnati da wannan batu, daga nan kuma sai aka amince da a gaggauta biyan su haƙoƙinsu. Idan aka yi la'akari da irin hukumar da waɗannan mutane suka fuskanta, ana iya cewa kuɗin diyyar bai taka kara ya karya ba, amma tabbas hakan zai taimaka musu.
Cet argent, je vais te dire, on la plupart des agriculteurs là, ils ont payé les bœufs d'attelage, ils ont payé le charrue, ils ont payé les charrettes pour augmenter, n'est-ce pas, la production.
Wasu sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin jinya, kuma wasu tuni suka samu lafiya. Wasu daga cikinsu manoma ne, sun yi amfani da kuɗaɗen domin sayan shanu da garman noma da kuma amalanke.
Moi, il y a des victimes qui sont venues me montrer, voilà la maison qu'ils ont construite, voilà ce qu'ils ont acheté. Et j'ai vu de mes propres yeux.
Akwai ma waɗanda suka zo suka gaya mana cewa sun sayi gidaje da sauran abubuwa na rayuwa, kuma na je na gani da idanuwana.
Cette somme a soulagé un tant soit peu les. Maintenant, nous, on est en train de chercher de quoi obtenir, n'est-ce pas, une deuxième opération.
Kafin bayar da waɗannan kuɗaɗe, mutane na rayuwa ne a cikin mawuyacin hali.
C'est ça notre préoccupation. Hier, là, il n'y avait pas l'espoir.
An kai matsayin da tuni suka fara yanke ƙauna, amma a yau suna cike da kyakkyawar fata.
Ils ont désespéré complètement. C'est ça notre préoccupation. Et cette opération-là a fait renaître en elle l'espoir.
Fassarar kalaman Pierre Dam kenan. Shirin Gavi, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta samar domin taimakawa ƙasashe masu tasowa da magungunan yaƙi da wasu cututtuka, zai sayi allurar rigakafin ƙyandon biri 500,000 daga kamfanin harhaɗa magunguna na Bavarian Nordic da ke Denmark, wanda zai zama karon farko da haɗakar ke shirin sayan magunguna don agazawa ƙasashen Afirka da annobar ke ci gaba da yi wa illa. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
A shekarar 2024 da muke ciki, alƙalman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna yadda cutar ta hallaka mutane 723 cikin fiye da mutane 25,000 da suka harbu da cutar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai, lamarin da ya tilasta hukumar ayyana dokar ta ɓaci akan cutar. Haɗakar ta Gavi mai kunshe da kamfanonin harhaɗa magunguna da ke da asusun tattara kuɗaɗen samar da rigakafin cututtuka da nufin tallafawa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi ta ce za ta kashe dala miliyan 50 a shirinta na samar da allurai 500,000 baya ga yin amfani da sauran kuɗaɗen wajen dakon su zuwa ƙasashen da kuma lura da su don kaucewa lalacewarsu, alluran da haɗakar ta ce za ta samar a cikin shekarar nan. Kawo yanzu dai ƙasashe da dama sun alƙawantawa bayar da allurar rigakafi aƙalla miliyan 3.600 ga Congo, ƙasar da ke a matsayin cibiyar cutar, ko da yake har ya zuwa yanzu allurai ƙalilan suka isa ga mahukuntan ƙasar ta gabashin Afirka.
Hukumomin Lebanon sun ce wasu fashe-fashe da aka sake samu a jiya Laraba sun yi sanadiyar mutuwan mutane 20, wasu 450 suka jikkata, wanda ke zuwa kwana ɗaya rak bayan fashewar na'urorin sadarwa da ta yi sanadiyar mutuwan mutane 12, sannan wasu 2,800 suka jikkata. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Bisa wannan fashe-fashen da aka samu a ƙasar ta Lebanon, Hezbollah ta lashe takobin ɗaukar fansa a yayin da ta ɗora alhakin wannan abin da ta kira hari akan Isra'ila. A yayin da daraktan cibiyar Levant mai kula da muhimman lamura Sami Nadar ya bayyana cewa fashe-fashen da aka fuskanta a Lebanon na ci gaba da haifar da ayar tambaya a game da abin da zai iya biyo baya a nan gaba. Nadar ya ci gaba da cewa wannan matsalar babbar ƙalubale ce ga mayaƙan Hezbollah. Jami'in ya kara da cewa babu shakka shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah na fuskantar matsin lamba wajen ganin ya mayar da martani dangane da hare-haren da aka kai musu. Kasar dai ta Lebanon na zargin hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da shirya wannan badakala ta samun fashewar dubban na'urorin sadarwa wadda suka hallaka tare da jikkata fararen hula tare da 'yan ƙungiyar Hezbollah. Sannan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta duniya ta OIC ta ce matakin da babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗauka na bayyana matsayar duniya kan 'yancin cin gashin kai na Falastinu ya yi daidai a daidai wannan lokaci. Kana wani kamfani na ƙasar Japan da ke sarrafa irin waɗannan kayayyakin aikin sadarwa ya alkawarta cewa ya dakatar da sarrafa su daga yanzu.
A karon farko bayan gagarumar ambaliyar ruwan da ta shafi birnin Maiduguri, gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya bayyana girman matsalar da kuma ƙoƙarin da suke wajen tunkararta a hira ta musamman da ya da RFI Hausa. Ga da yadda tattaunawarsu ta gudana da Ahmad Abba, wanda yanzu haka ke birnin na Maiduguri.
Mai girma gwamna, sashen Hausa na Radio France International na godiya da wannan dama da aka ba mu za mu tattauna da kai. Kawo yanzu ya za ka iya kwatanta girman wannan matsala?
Alhamdulillah ala kulli halin. Wannan matsalan babba ce, domin ina gani ta shafi wurare da yawa Maiduguri, musamman abinda ya kama daga roundabout na Kofan Show wannan zuwa Lawan Bukar, har ka gani a Baganar zuwa kasan nan gada gaba da Gunge 1 2 3 bayan Costin ward na bakwai na Maiduguri nan, da kuma Jere, Mashimari, Mashamari da Musari da makamantansu duka, har zuwa Maiduguri, har abin da ya tafi Chad Basin, har ma ya wuce Chad Basin, har ma gaba da Muna. Wannan abin babba ce wanda ya shafe mu, amma komai daga ikon Allah yake. Akalla mutane da yawa abin nan ya shafe su. Da muna magana ko mutum miliyan 1 ma ya kai, ina ganin ma zai wuce.
Duba da girman wannan matsala, mai girma gwamna, kamar wani irin goyon baya kuke samu daga wasu jihohin Najeriya da ma gwamnatin tarayya?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ran da wannan abin ya faru, vice president ya zo Borno, kuma ya mika, ya zo da mutane da yawa, musamman ya zo da Minister for Agriculture da kuma GMD NNPC. Sun ba mu tallafi sosai na abinci wanda shike muke rabawa. Bayan haka a NEMA ma sun zo kuma suna ba mu taimako, kuma ga mutanen UN da makamantansu suna nan suna taimaka a wajen kiwon lafiya da makamantansu. Federal Ministry of Health yana nan, Environment yana nan, da National Center for Disease Control duk suna nan, Agency for Great Ground Well suna nan, kuma jihohi kamar da suka zo. Governors Forum, wato gwamnoni 36 nan sun zo a ƙarƙashin jagorancin Nigerian Governors Forum, Governor Abdulrazak sun zo. Bayan haka akwai jihohi da sun ba da tallafi.
Har yanzu ana samun gudunmuwa sosai ɗaiɗaikun al'umma.
kuma insha Allah Na alkawari cewa abin da aka ba mu za mu yi fi sabilillahi, za mu amfana da shi, kuma ba ko ɗaya kuɗi ko naira ɗaya wani ba zai ɗauka ba insha Allah.
Wasu da ke wasu sansanonin 'yan gudun hijira a Borno da tuni aka fara raba musu kayayyakin abinci, kamar a hukumance yaushe ne ake tunanin al'umma za su koma gidajensu?
Wannan wayan su ne suna so su kawo mana wani magana ba daɗi. Ba wanda ya faɗa kowa ya fita. Mun ba su kaya. In ka gan wajenka ya bushe, kana kyau ka koma gidanka, ka koma. Amma in gidanka ba bushe ba, kana so ka zanna, ba wanda ya hana ka. Mu dai mun ba su abincin da zai riƙe su sati 2 ko zai wuce sati 2. Namiji ma muna ba da shinkafa kilo 25 da kuma masara da kuma spaghetti, matan shi ma zai samu. To wanda ya ga ruwa ya fita, dama su ma suna fita. Ai ruwa ne ya shiga. In ruwa ya fita kuma gidanka bai rushe ba, in kana so za ka koma. Don saboda mu za mu je mu yi census kowane anguwa, lungu-lungu za mu shiga mu ɗauki sunaye, don saboda mun samu wanda ba sa cikin camp, wanda ba abin da ya shafe su. Kamar jiya mun raba abinci a College of Education a Yerwa da gama kwale. Ka gani in kana tafiya Bulunkutu, ka ga mutane sun ɗauka abinci suna tafiya Bulunkutu. A ina ne wannan abu ya shafe su a Bulunkutu? Amma wallahi ba mu ce ba, ba wanda gwamnati ya tilasta ya ce. Mu dai muna so mu tabbatar, don saboda mu rage hayinci, muna so mu tabbatar cewa mun je gidajen kowanne ne mun rubuta kuma muna ba su tallafi.
Mai girma gwamna, wasu na zargin akwai sakacin hukumomi da ke kula da wannan dam.
Wallahi ba wanda ya zaci wannan ruwan zai kai.